Sai shi kuma ke cewa, malam, shin ya inganta cewa duk wanda ya baya sauraron waƙa ya zalunci kansa?
To ban san wani irin magana ce wannan ba. Kamar ya zalunci kansa, to sauraron waƙa wajibi ne kenan? Don duk sanda ka ce in mutum bai yi kaza ba ya zalunci kansa, ma'ana yin wannan abin ya zama wajibi. Inda yi mutum yana da ilimi da kuma magana take ta ilimi, ta malinta, ta sanin abin da ya kamata, bai fara faɗi wannan magana ba. Zaka ba na jin wannan wai mutum mai hankali ya ce wanda bai ji waƙa ba ya zalunci kansa ko ya cuci kansa. Ga ce ya cuci kansa, ma'ana wajibi ne ya riƙa jin waƙa, ka wajabta masa jin waƙa, wanda shine ma'anar in bai yi ba ya zalunci kansa. Domin za ka ga cewa duk inda aka faɗi zalunci an bar wani abu wajibi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Su ne wanda suka aikata fahisha, shine saban Allah, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu ta hanyar barin wajibi. Ce zalamu anfusahum, abin da yake wajibi ka ƙi, ka zalunci kansa, ko ƙetare iyakar Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Ce duk wanda ya ƙetare aiki haddin Allah ya zalunci kansa. Saboda duk wanda abin da ka ce in na yi shi na zalunci kaina, ko dai wajibi ne na bari ko kuma wani iyaka ce ta Allah na ƙetare. To kaga kamar ka ce sauraron waƙa wajibi ne akan dukkan musulmi ya riƙa sauraron waƙa, ko kuma a'a in bai saurari waƙa ba ya ƙetare haddin Allah, ƙetare iyakar Allah. Kaga wannan magana ce wacce take muninta ya kai muni ƙwarai da gaske. In ka duba waƙan nan da kake magana waƙe algina, ba kana maganar waƙe ba wai irin waƙen zube ba, kana maganar waƙe da piano da jita da ganguna da waye shi ake magana, shi na san shi ake magana, ba wai ash'ir ba. Akwai ash'ir, akwai algina. Ash'ir shine waƙen rubuce wanda ake rubutawa. Wannan waƙe dama akwai shi a tarihin duniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa, manyan sahabbansa da ƙananan sahabbansa, waye a cike ji waƙa? Annabi ya taɓa ruwaito hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ji waƙe irin wannan. In kai yana magana sai a ce yana magana shi'ir, shi'ir, shi'ir. Shi ma annabi sallallahu alaihi wa sallama baya zuwa kawai ya sa mawaƙi a gaba yana masa wannan waƙa. In kana magana akan algina, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba jin wani abu gina ba. In kana magana akan algina, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba taba ji ba. Abubakar, la Umar, la Uthman, wala Ali. Haka nan duka sauran sahabbai, sai ma dai ka ji suka ka kausa da suka yi wa abin, kamar Abdullahi dan Mas'ud, an rawaito hanyoyi daban-daban wanda yake cewa min nasi man yashtari lahwa alhadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilm. Yace lahwa alhadith li yudilla an-nas bighairi ilm. Lahwa alhadith ce shine alghina, shine waƙa, wato waƙa ta kaɗe-kaɗe, ta piano, ta music, ta waye ta waye, ita ce ake magana a nan. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika. Da yawa daga cikin magabata sun fassara sautika da cewa shine sautul gina, sautul gina. Amma idan shi'ir ake magana, wannan shi'ir wani abu ne da ba shi kusan duka saɓani da ake ba kansa ake yi ba. Saɓani balle an ce wani bai ji ba ya cuci kansa. Ko shi shi'ir ba ka cewa wanda bai ji shi'ir ba, rubutacciyar waƙa, ba ka cewa wanda ba a karanta masa rubutacciyar waƙa ba ya zalunci kansa. Domin ka faɗi haka ka wajabta sauraron abin kenan. Shi yasa wani lokaci mutum zai saki kalma bai zai san me take ɗauke da shi na lawazim ba. Yau inda a ce mutum zai yi magana a cikin hududul khilaf, an yi saɓani, wasu sun ce ba laifi in ya zanto waƙa ce da a cikinta babu alfasha, a cikinta babu mummunar tarbiyya, a cikinta ba kaza ba kaza ba kaza. Su kansu wanda suke halatta duk suna sanya waɗannan sharuɗa, tatacciya ce, tsaftatacciya ce, ba laifi. Da a ce kawai maganar shi yana goyon bayan wanda ne yayi, amma magana cewa wanda ma bai ji ba ya cuci kansa ko ya zalunci kansa, wannan ba magana ce mai kyau ba kwata-kwata.